Ba ai ban gane biyayya din ba. Ibada, kamewa, semi na jamil. Sai kuma ta uku, manufa ta uku, don a samar da zuriya, a samar da 'ya'ya mazansu da matansu, don a ƙara ma al'ummar Annabi Muhammadu yawa, kamar yadda shi manzan Allah ya ce ku yi aure ku haihu don ku yi yawa, don in yi alfahari da yawan ku ranar alkiyama. Manufa ta uku kenan. Ta huɗu ha, samun natsuwa yana cikin kamewa. An samu ibada, kamewa, sai samun zuriya. Saura biyu. Ki tambaye kanki mana, tuni da na yi wannan auren me yasa ya na yi shi, me manufa ta a auren? Duk wanda zai abu bai da manufa to matsala zai samu. Na? Yawan ba aure ba sai a tashi hankali? Baya ciki. Wanda bai aure ba shi cikin tashin hankali yake. Na ya shiga cikin ibada. Saboda duk abin da aka ce ibada ne to hanyar shiga aljanna ne. Saura biyu. Ya shiga cikin ibada. Na? Ya shiga cikin ibada. Tunda mun ce ibada ne, to ai magana shiga aljanna ta taho kenan. Manufar ta aure, ibada, kamewa, samar da zuriya. Saura biyu. A taimaka musu da guda to.
Zan taimaka muku da guda. Aure wato yana ƙulla alaƙa tsakanin mutane, ta yadda baka da alaƙa da waccan, ita ma bata da alaƙa da kai. To sai Allah ya sanya sai dalilin auren yana ƙulla alaƙa tsakanin.
Yana daga cikin wannan haka ne, yana daga cikin manufa ta aure haɗa zumunta. Ƙila da can gidan baki da wata alaƙa da su banda ta musulunci, dan sai aka aure ki a gidan, kin ga kin zama 'yar gidan, dangin sun zama danginki, ke kuma kin zama danginsu. Wannan yana daga cikin manufa ta aure. Saura guda ɗaya to. Mun samu guda huɗu: ibada, kamewa, samar da zuriya, sannan haɗa alaƙa ko haɗa zumunci. Saura ɗaya wanda shi ya fi muhimmanci. Duk wanda ya faɗi ɗayan nan ma zan ba shi kyauta bada. Amma ba kuɗi zan ba da ba, littafi ne zan ba da. Saura ɗaya.
Ni ko in ci littafin malam. Ko in ci
Saura ɗaya akwai wanda nake nufi.
An wata samu aljanna ibada.
Saura ɗaya. Bari mu sake maimaita su. An ce ibada, an ce kamewa, an ce samar da zuriya, sannan an ce mene ne? Taimakawa wajen ƙulla zumunta. Na'am. Ya shiga cikin kamewa wannan. Yauwa, ga wata baiwa Allah nan ta faɗi wanda nake nufi, wanda shi fi muhimmanci. Taimakon me? Malam, ina malama sai a gaya mata zan ba da littafi insha Allah a kawo mata. Shine taimakon juna. To a saurara. Kin ga waɗannan abubuwan guda biyar? Waɗannan abubuwan guda biyar suna da muhimmanci. Bari mu ɗauki uku daga cikinsu mu magana a kansu, sannan mu ga yadda za su taimaka ma al'ummanmu wajen gyara zamantakewa tsakaninmu. Abu na farko shine ibada. Kun san abin da ke kawo matsala a gidajenmu? Da yawa mun ɗauka aure ba ibada ba ne ba. Mafi yawancin ma'aurata ba su jin cewa zaman auren da suke ibada ne. Wannan shine abu na farko wanda ya buɗe ƙofar matsaloli a cikin gidajenmu.
Ba wai mata kaɗai ba, har a mazajen akwai da yawa wanda ba sa kallon aure a matsayin ibada. To shi kawai aure ibada ne, umarni ne na Allah mai girma da ɗaukaka. Allah mai girma da ɗaukaka yana cewa fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i mathna wa sulasa wa ruba fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum zalika anna alla ta'ulu. Wannan ayar Allah mai girma da ɗaukaka ya ce a cikinta fankihu ma tsaba lakum minan nisa'i. Nan Allah ta'ala yana magana da maza ne, ya ce ya ku mazaje ku aura ma tsaba lakum minan nisa, abin da zai muku daɗi daga cikin mata. Mai ma tsaba shine ku auri matan da kuke so ku aura idan kun cika ƙa'idoji na aure da sauransu. To sai Ubangiji ta'ala ya kawo adadin matan da musulunci ya yadda namiji ya aura, amma Allah cikin hikimar sai ya fara da biyu. Allah ya ce masna, ku auri biyu ko uku ko huɗu. Sai Allah ya ce fa in kiftum Allah ta'adilu, amma in kuna jin tsoron ba za ku iya adalci ba. Nan da wa Allah yake? Da maza yake. Idan namiji yana jin tsoron ba zai iya ma mata biyu adalci ba, ba zai iya wa mata uku adalci ba ko huɗu, to Allah ya ce fawahidatan, ya auri guda ɗaya. Idan guda ɗayan ma ba zai iya riƙe ta ba, aw ma malakat aymanukum, to ya auri kuyanga, shine ya auri baiwa wadda ita ba a mata hidima kamar yadda ake wa ɗiya. Sai Allah ta'ala ce zalika anna Allah ta'ulu, abinda ya sanya aka kawo wannan yin hakan shine zai taimaka muku ba za ku karkace daga yin adalci ba, ya zamanto kun yi zalunci. To ƴan uwa musulmai, mu tsaya mu kalli wannan ayar da kyau. Wannan ayar tana nuna mana abubuwa guda biyu masu muhimmanci. Abu na farko, tana gaya mana yin aure ibada ne, don Allah ne ya ce ku aura, umarnin da Allah ya ba da sunansa ibada. Da haka da aka ce wa maza su yi aure, to umarni ne Allah ta'ala ya ba su, wannan umarnin kuma ya mai da aure ya zama ibada. Don haka hanyar da za ki taimaka mana wajen fitowa daga cikin matsala daga yau, ki ɗauka cewa zaman da kike yi a ɗakin mijinki zama ne na ibada. Don haka kina sa ran ki samu lada a wajen Allah, kina sa ran wannan auren ya zama sabil, ya zama hanyar da zai kai ki gidan aljanna. Amma ta yaya? Sai kin tafiyar da rayuwar aurenki kamar yadda Allah subhanahu wata'ala ya shar'anta. Shi ya sanya idan aka yi aure, to akwai haƙoƙi na miji akan matarsa, akwai haƙoƙi na mata akan miji, kuma wajibi ne kowanne ɗaya daga cikinsu ya ba da wannan haƙƙin. Duk wanda ya riƙe ma wani haƙƙi a nan duniya, to sai Allah ya cire ma wannan ɗayan haƙƙinsa a gobe kiyama. Idan ke a matsayinki na mata kika riƙe wa mijinki waɗansu haƙoƙinsa wanda Allah ya ce ki bashi, kika riƙe kika ƙi bashi, to ki sani ranar alkiyama sai Allah ya ƙwatar mai haƙƙinsa ya bashi. Haka idan shi miji ya riƙe wa mata waɗansu haƙoƙi, to sai Allah mai girma da ɗaukaka ya ƙwatar wa mijin nan haƙƙinsa a wurin matar shi. Haƙoƙin nan na mata suna nan da yawa. Waɗansu mazajen suna bakin ƙoƙarinsu wajen bayar da waɗannan haƙoƙin, waɗansu kuma ba sa yi. Wannan sai ya jawo mana matsala a cikin gidajenmu. Kamar yadda waɗansu mata suna ƙoƙarin ba da waɗannan haƙoƙin, waɗansu kuma ba su ba da wannan haƙoƙin, sai ya jawo mana matsala a cikin gidajenmu. Haƙoƙin nan na aure suna nan da yawa, malamai sun yi maganganu a kansu a cikin littafansu. To duk gidan da ake so a zauna lafiya, wannan gidan ya zama abin koyi a wajen sauran gidaje, wannan gidan ya fitar da 'ya'ya na ƙwarai wanda za a zama masu tarbiyya, masu ɗa'a ga Allah ta'ala, to sai an kiyaye wannan bayar da haƙoƙi tsakanin juna ɗin nan.
Dole ne sai an kiyaye wannan. Lokacin da ke a matsayinki na mata kike ba mijinki haƙƙinsa, to ko da shi yana zaluntar ki, yana riƙe miki wani haƙƙi, a shari'ar Musulunci ba za ki ce tunda ya riƙe min haƙƙina na kaza, bari ni ma in rama in riƙe masa wani haƙƙi ba. Ba za ki haka ba. In kika yi haka, da ke da shi duk kun zama masu laifi a wajen Allah. Amma ke kullum kina ƙoƙarin bashi haƙƙinsa, shi kuma kullum yana tauye miki haƙƙinki. A musulunce za ki ci gaba da bashi haƙƙinsa, ke kuma na ki nema a wurin Allah ta'ala. Mun gane wannan bayanin? To sai ya zamanto da yawa daga cikin ma'aurata, lokacin da miji ya zo yana riƙe waɗansu haƙoƙi, ita mata sai ta ce bari ni ma in riƙe waɗansu haƙoƙi nashi, kenan ai daidai da daidai. To wannan kuskure ne, yana daga cikin abin da yake kawo mana matsala a cikin gidajenmu. A matsayinki na matar aure, ki ji tsoron Allah. Duk abin da aka ce wannan haƙƙin mai gida ne, ki bashi, ki nemi lada a wurin Allah subhanahu wata'ala. Ko da wannan mijin yana danne miki haƙoƙi, kar ki kula, shi ma Allah zai tsaida shi ya tambaye shi gobe kiyama. An gane wannan? To idan muka yi wannan, zai taimaka mana wajen gyara gidajenmu. Da yawa mata in kai magana da su, ka ce me yasa yake mai gidanki kaza, abinda zaka ji ya fara fitowa bakinta shine ni ma yana min kaza. To wannan ba shine ya kamata ya zamanto ma'aunin bayar da haƙƙinki ba ga mijinki. A'a, ko da mijinki kai ko da bai baki haƙƙinki ko ɗaya, inda kin yadda ke matar shi ce kuma kina zaune a gidansa, to wajibi ne duk wani haƙƙi nasa ki bashi, ke kuma ki bi hanyoyin da shari'a ta yadda ki nemi naki haƙƙin. An gane wannan bayanin? To yayi kyau. Kafin mu ci gaba, haƙoƙin nan kamar yadda na faɗa suna da yawa. Bari mu gani nawa za mu iya faɗa yanzu, mu ishara zuwa gare su kawai, amma za mu faɗi haƙƙin da Allah subhanahu wata'ala ya ɗora ma mace wanda za ta ba mijinta. Kun san waɗannan haƙoƙin? To muna son a hidi man guda uku kawai, amma masu muhimmancin wanda in aka rasa ɗaya daga cikinsu sai an samu matsala a cikin gida. Guda uku. Na farko, Jamil, biyayya. Kun ga wannan biyayya? Wannan biyayya wajibi ne akan mace matar aure, wajibi ne ta yi mijinta biyayya duk abin da zai sanya ta a gidan duniyan nan. In dai wannan abin bai saba ma Allah ba, to wajibi ne ta yi masa biyayya. Wuri ɗaya ne kawai mace ba za ta yi wa mijinta biyayya ba, idan ya umarce ta da abin da saban Allah ne. A nan Musulunci bai yadda ta yi masa biyayya ba, saboda me? La da'ata li makhluqin fi ma'asiyatil khaliq. Amma in dai abin da ya ce wance yi man kaza ko wance yi kaza, wannan abin bai saba ma shari'ar Musulunci ba, wallahi wajibi ne mace ta yi wannan abin ma damar tana iyawa, sai dai in ba ta iyawa. Idan ba ta yi ba, ta saba ma Allah, ta saba wa mijinta. Yanzu laifi biyu ta aikata. Farko, in tana son Allah ya yafe mata, sai ta fara roƙon Allah ta'ala ya gafarta mata. Sannan na biyu, bayan Allah ya yafe mata, sai ta dawo ta roƙi mijinta shi kuma ya yafe mata. Wannan rashin biyayyar a cikin gidajenmu na mata, to yana daga cikin abubuwan da suke taimakawa wajen lalacewar gidajenmu da kuma kawo rigingimu da hayaniya a cikin gidajenmu. Da a ce duk mata aure za ta zama mai biyayya ga mijinta, wallahi da mun zauna lafiya. Mun gane wannan? Don haka taimakon da zaki ma wannan al'umma na gyara shine daga yanzu ki cama kanki alwashin cewa to ni kau insha Allah, tunda auren nan dai ba auren nan dai ibada ne, kuma yana daga cikin haƙƙin mijin nan in masa biyayya. To daga yanzu insha Allah ta'ala duk abin da zan yi, zan yi bakin ƙoƙari na in ga cewa duk abin da mijina ya sanya na masa biyayya. Zan yi ƙoƙari in ga cewa ban saba ma umarninsa ba, sai dai idan wannan umarnin ya saba ma umarnin Allah. Idan ke kika sha wannan alwashin, ta kusa da ke ma ta ɗauka, ta kusa da ke ita ma ta ɗauka, kowa ya ɗauki wannan, wallahi tallahi gidajenmu za a samu canji kuma za a zauna lafiya. Amma shedan ba zai bari ba. Da haka dole sai an dage an yaƙi shedan. Da ya sanya ki abu, kar ki kalle shi, a ki tuna cewa kina ibada ne kuma kina bin umarnin Allah ne yanzu. Wannan sai ya taimaka miki sai ki aiwatar da wannan abin gaɗin. Don haka ƙananan abubuwa Har su sai kin nemi izini a wajen mai gidan, sai ya baki izini. In bai baki izini ban kika, kin saba ma Allah. Misali fita, bai halatta ba mace ta fita daga gidanta sai tare da izinin mijinta. Ki san wannan. Sannan idan kin fita daga gidanki za ki gidan A, to kar a ganki gidan B. Kar a kanki, kar a kanki, kar a kanki, kar a ganki kin je gidan B. Gidan A kika nemi izini, to iyakar ki gidan A, kuma daga nan ki dawo gidanki. Wannan haƙƙi ne na miji. To amma da yawa yau mata ba su ɗauki wannan a matsayin haƙƙi ba. Sai ga mace tana ta yawo cikin unguwa ba kuma tana da miji, kuma ba tambaye shi haƙƙinsa ba. Wannan yana taimakawa wajen rushewar tarbiyya, yana taimakawa wajen rushewar a gidajenmu. Kuma wani abu wanda ya kamata ki sani, lokacin da kike wannan, idan kina da yara 'yan mata, yara 'yan ƙanana, ko da 'yan ƙanana ne, suna kallon ki koyo suke yi. Da haka su ma duk ranar da suka yi aure, me za su yi? Irin wannan yawan za su dinga yi ba tare da sun nemi izinin miji ba. Da haka a musulunci ba a fita daga gida sai da izinin mai gida. Ina so in ji ina kuma neman izini ba kamar yadda kuke yi ba. Don da yawa daga cikin mata suna ba mazajen su labari ne kawai, sai ta ce ana suna gobe, zan je suna. Kin ga labari take bashi. Wata ma sai ta yi wanka ta shirya tsaf, ce wai ina za ki ne? Wallahi yau ake suna gidan wanci. Kin ga wannan ba neman izini ba ne ba, labari ne take badawa. Shi ko neman izini da lalama ake yin shi, da lallashi ake yin shi, da tara ƙasa ake yin shi. Sannan a nemi izini wajen mai gida, in ya ba da sannan a tafi, in bai ba da ba shi kenan. Da haka in zaki je wani wuri, zaki nemi izini ne. Ina neman izini ko ina neman kai min alfarma, ina son in je wuri kaza. To sai ya ce Allah ya kiyaye, ki je ki dawo lafiya. Neman izini ake, ba da labari ba. Haka ki sani, ko azumi na nafila wannan a shari'a ba a yadda ki yi ba sai kin nemi izini wajen mai gidanki. To ire-iren waɗannan haƙoƙin suna nan birjik, rashin kulawa da su yana taimakawa wajen rusa gidajenmu da kuma lalata su. Don haka 'yan uwa musulmai, mu kiyaye wannan. Haƙƙin miji ne a yi masa biyayya. Haƙƙin miji ne a yi masa biyayya. Saba mashi haramun ne a musulunci. To ɗaya kenan. Sai haƙƙi na biyu. Mun ji wannan. Sai haƙƙi na biyu a cikin haƙoƙin miji bayan biyayya, sai mi? Kyautatawa. Sai mi kuma? Su kenan? Su kenan haƙoƙin? Haƙuri kamar ya shiga cikin kyautatawa. To almuhim, abinda da ya kamata mu gane shine mu san waɗannan haƙoƙi, sannan mu yi bakin ƙoƙarinmu wajen ganin cewa mun kula da su kuma mun tsare su. Wannan rashin biyayya a cikin gidajenmu yana ɗaukar kaso 1/3 na abubuwan da suke jawo lalacewar gidajenmu. Da haka idan da za mu yi ƙoƙari mu gyara, mu zama masu biyayya, to insha Allah ta'ala za a samu canji a gidajenmu. Sannan wani abu wanda ya kamata mu sani, duk wanda bai yi biyayya ba, to shi ma ba za a yi masa biyayya ba. Da haka idan baki yi biyayya ga mijinki ba, to a gefe guda kamar kina jawo 'ya'yanki su ma kada su yi miki biyayya ne. Da haka mu yi ƙoƙari 'yan uwa musulmai mu kiyaye wannan amanar ta bayar da haƙoƙi ga mazaje ta hanyar yi musu biyayya da kuma ainihin bin umarninsu. Allahumma sai dai idan umarnin nan ya saba mana Allah. Idan miji ya ba da umarni sai zamanto wannan umarnin ya saba umarnin Allah, to a nan ba za a yi masa biyayya ba. Amma ba fito na fito za a yi da shi ba. Za a nuna masa ta hanyar lumana, ta ruwan sanyi, cewa wannan abin da yake so a yi a yanzu ya saba dokar Allah, don haka shi ya sanya ba za a yi ba, ba don an raina shi ba ko kuma don ba za a bi umarninsa ba. To wannan shi ma yana taimakawa wajen inganta zamantakewa a cikin gidajenmu. Allah ya ba mu ikon kulawa. Sai abu na biyu, mun ce za mu ɗauki uku ne mai magana a kansu, shine aure. Daga cikin manufofinsa shine don ya ba da ƙofa a taimaki juna.
Taimakon juna ake yi a auratayya. Don haka kullum a lokacin da yake a zamantakewarki da mai gidanki, ki dinga jin zama ne kuke yi na tare, ki taimake shi, shi ya taimake ki. Ku aza zamantakewar ku akan taimakon juna. Ya zamanto kullum a shirye kike ki taimaka masa a inda ya kasa. Shi ma ya zamanto kullum a shirye yake taimaka maki a inda kika kasa. Babban wuri inda aka fi son taimakon juna a auratayya shine taimakon juna a wajen bautar Allah. Ki dinga taimakawa mai gidanki wajen yadda zai bauta ma Allah, kamar yadda shi ma ya dinga taimaka maki ki bauta ma Allah. Ko ƙiyamun laili kika tashi zaki, ki gayyace shi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi kyakkyawar addu'a, ya ce Allah ya ji kan wannan matar, ko Allah ya mata rahama. Wace ce? Sai manzon Allah ya ce matar da za ta tashi cikin dare za ta yi ƙiyamun laili. Idan ta tashi sai ta tayar da mijinta cewa shi ma ya tashi ya ƙiyamun laili. Manzon Allah ya ce har in mijin ya yi nauyin bacci bai tashi ba, za ta ɗan ɗebi ruwa ta watsa masa don ya tashi. Irin wannan matar manzon Allah ya mata kyakkyawar addu'a. Don haka ki zama mai taimakon mai gidanki wajen bautar Allah. In lokacin sallah ya yi, wani abu ya ɗan ɗauke mashi hankali, ki tunatar da shi, wane ko mai gida, aika lokacin sallah ya yi, an kira sallah. Kamar yadda shi ma ake son ya dinga taimaka maki a wajen abin da ya shafi addininki, ya zamanto yana kulawa da karatunki na addini. Yan islamiyya yake zuwa yana taimakawa da kuɗin da za a je a kai kuɗin islamiyya kenan. In an ce a so littafi, yana taimakawa da so littafan da za ki karatu da su. Duk wani abu wanda ya shafi addininki, ya zamanto yana kawo miki taimako a cikinsa. Ta haka sai a samu kyakkyawar zamantakewa. A nan kullum ina gaya wa mata, kuna da babban ƙalubale. Da yawa an kaje garuruwa, in ka je garuruwanmu za ka samu akwai islamiyya ta yara, mazansu da matansu. A nan garin ma ai haka ne ko? Akwai islamiyya ta matan aure, a nan ma haka ne ko? Amma mafi yawancin garuruwa in ka je babu islamiyyan maza. Haka ne ko ba haka ba ne ba? To me sanya babu islamiyyan maza ɗin nan? Me ya sanya su mazaje suka tura 'ya'yansu islamiyya, suka turo matansu, su kuma ba su taho ba? Me ya sanya? Tambayar ku nike, me ya sanya? Me ya sanya? To laifin waye? Na? Laifin waye? Laifin shi ne ko laifin matan ne? Bai je makarantar ba? Ni kuma ina cewa laifin mata ne. Eh. A'a, ya za a ce ba makaranta? Idan sun zo sun haɗa kansu za a samu. To kun ga wannan matsala ce wannan. Mafi yawancin mazaje ba sa ilimi, amma sun yadda su tura 'ya'yansu, sun yadda su tura matansu, amma su kuma ba su je ba, ba su je ba. Kun ga gidan ba za a samu balance ba. A nan na tambaye ku laifin waye, kun ce laifin maza ne. Ga tambaya to, ga tambaya. A tunaninki, misali a ce wata ce tana zaune da mijinta bai zuwa makaranta, amma shi alhamdulillah ya ba ta izini ta je, 'ya'yanta kuma duk suna zuwa, kuma suna zuwa suna koyowa, ita ma tana zuwa, amma shi mijin baya zuwa. A tunaninki, ita wannan matar ba wata gudunmuwa da za ta ba da, ba wani abu wanda za ta yi wanda za ta jawo hankalin mijin nan ya koma makaranta?
Akwai ko babu? Akwai ko babu? To me yasa ya mata yanzu ba su yin wannan abun? Eh? Me yasa ya ba su yi? A nan na taɓa ba ku labarin wata mata. Barin sake ba ku labarinta. Ita matar mijinta ya tura ta makaranta, tana zuwa, amma shi ya ƙi zuwa. Sai ta tsaya ta yi tunani, ta ga cewa wani hanyoyi ne za ta bi don ta ga cewa ta jawo hankalin mijinta ya koma makaranta, ko kuma akalla ya dinga zuwa shi ma yana koyon makaranta, yana koyon karatu. Da haka tsayawa za ki ki tunani, yar uwa musulma, ba cewa za ki bai yiwuwa ba, wallahi yana yiwuwa, amma sai an yi dogon tunani, an sa hikima. In Allah ya dan aka yi haka, wallahi Allah zai kawo hanyar da za a bi a jawo hankalinsa. Ita wannan matar da ta tsaya ta yi nazari, sai ta fahimci cewa mijinta irin mutanen nan ne wanda ba son kasawa, irin mutanen nan ne 'yan na iya, shi ya iya komai, alhali kuma ta san bai iya ba. To sai ta ce to ta nan za ta bullo mashi. Idan ta je makaranta, sai ta je wajen wani malamin, sai ta ce a ɗan rubuta masa waɗannan tambayoyi kamar guda uku haka. Da ta dawo gida sai ta ce mashi, wallahi ga wani aiki na an ba mu a islamiyya, ban iya yin shi, da Allah ko za ka taimaka min? To na gaya muku shi ɗan na iya ne, yanzu yana jin nauyin ya ce mata bai iya ba, sai ya ce ba komi, kawo zan yi shi. Sai ya amshi littafin, sai ya ce bari in na je masallaci an gama sallah na zauna can sai in maki, sai in dawo maki da shi. Da ya zo masallaci sai ya samu liman, da Allah ga wani aiki nan ni an ba da shi, ban dai da Allah ko za ka taimaka ka dan hidda mu. Sai a hidda mishi aikin. Da ya dawo kawai sai ya ce yau gashi har na gama, sai ya bata. Gobe ma in ta koma makaranta sai ta dawo da aiki. To kun ga shi wannan mutumin inda yana da tunani, me ya kamata ya yi?
Wannan sai ta riƙe wayar can ta riƙa yi.
So da an kawo aiki sai ya je wajen malam ya yi magiya an masa aikin nan. To shi da kansa ya fara tunani, to wai shi yanzu kullum yana wajen malam neman a yi masa aiki, to in ba malam wata rana fa ya za a yi? Sai ya fara tunanin dai abin da ya fi zama alfanu shine kawai ya koma ya koyi makarantar nan, ya koyi karatun nan, yadda ta ce ga aiki kawai sai ba sai ya koma wajen malam ba. Wannan ya sanya sai ya koma makaranta. Wa ya taimaka mashi ya koma makaranta? Ita. Saboda me? Saboda ta yi aiki da hankalinta, ta sanya hikima ciki. Shi bai san cewa wayo ake so a yi mashi ba, sai daga baya gane. Sai da ya je ya dan fara koyo, ya dan fara nuna cikin ilimin. Wasu wanda ya fara nuna cikin ilimi kuma yana sa a dan dinga kalubalantar shi. Sai ya kwana biyu ba a kawo aiki ba, sai yake ce mata, wai ke an daina ba da aikin nan ne? To a lokacin da sai take mashi bayani, sai ai dama aikin nan kaji kaji yadda ake samu shi. Me ya sanya ke ba za ki iya zama irin wannan matar ba? Ba na ce ki dinga koma gida kina cewa an ba da aiki ba, amma ke kuma ki tunanin irin hanyar da za ki bi. Wallahi za ki iya, za ki iya. So kun ga aure taimako ne. Ki yi tunanin hanyar da ke kuma za ki bi. In kika bi, Allah zai taimake ki, sai kiga kin iya jawo hankalinsa ya koma ainihin neman ilimi da kuma neman karatu. Almuhim, abin da dai nake so in ce a nan shine, kullum mu dinga ji aure taimakon juna ne. To kun san inda lalacewar tarbiyya take shigo mana ta nan gefen? Yanzu misali, baiwar Allah ce tana zaune da mijinta, tana da 'ya'ya huɗu misali, sai Allah ya ɗauki rayuwarta. 'Ya'yanta ya sunansu? Su ne marayu? Su mene ne? Eh? Ya sunansu to? Eh? Marayu ne, amma ƙananan marayu ake ce musu.